Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen bidiyo ne da yake ƙunshe da jan hankali da nasiha zuwa ga 'yan uwa musulmai, musamman a arewacin Najeriya, dangane da abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan na rashi ko rasuwa da aka yi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ga dukkan wanda yake bibiyan social media zai ga hankulan mutane ya rabu gida biyu, ko tunanin mutane ya rabu gida biyu. Wasu daga ɓangaren dama suna addu'a da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya ba iyalansa haƙuri, ya yafe masa dukkan kusakuransa. Wanda ni a wannan ɓangaren nake nima, ina masa addu'an fatan alkhairi da kuma Allah ya yafe masa kusakuransa, abubuwanmu da muke ganin haƙƙi ne wanda ya rataya a wuyansa ya gaza sauƙewa, muna roƙon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe masa. Sannan ɓangare na hagu kuma wasu za a ji suna cewa dukkan abin da ya shafi haƙƙinsu ba su yafe ba, da kuma mummunan fata gare shi, da kuma ma murna, wanda wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Musamman 'yan arewa, ya kamata mu tara hankalinmu guri guda. Zai iya yiwuwa wannan nasihar tawa ba ta yi wa wani daɗi ba, saboda shi ma yana ɓangaren hagu ne na ganin cewa baya son Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa. To amma dai ba haka ya kamata musulmi ya zamo ba ala ayyi halin. Wato ya kamata mu tara hankalinmu guri ɗaya, musamman arewa muna da waɗansu abubuwa da yake damun mu. Zan iya cewa kamar muna buƙatan malamanmu su ƙara yi mana orientation, su ƙara koyar da mu akan abin da ya shafi tarbiyya. Wanda ko da yaushe dukkan wani abin da ba za ka iya ganin sa a wani ɓangare na ƙasar nan ana yin sa ba, to za ka iya samun sa a cikin arewacin Najeriya. Wannan abin yana iya faruwa. Tare da mu ne muke da addini mafi tsafta, Musulunci, muke da littafi mafi girma, Alƙur'ani, muke da kuma wasu littattafai na sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wasu abubuwan suna faruwa sai su baka mamaki. Idan ba za ku manta ba yan uwa, za ku ga lokacin kafin Buhari ya hau mulki an kai matakin da a arewacin Najeriya idan mutum ya fito ya ce muna roƙon Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, wasu malaman ma sun hau mimbari suna cewa duk wanda ya ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi munafiki ne, Buhari ne mafi alkhairi. Bayan Buhari ya hau, abubuwan da aka yi ta yi na murna wanda ba za ka ga haka ya faru a ko'ina a cikin ƙasar nan ba, wasu su shiga kwata, wasu su hau sama su faɗo, wasu su hau ababen hawa, aka dinga kakkarewa saboda murnan Buhari ya hau. To the same waɗannan mutanen 'yan arewan yau kuma su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi Buhari, rayuwarsa ta ƙare, ya zamana kuma ana fitowa, wasu daga cikin matasa suka fito titi suna rally suna murnan Buhari ya mutu. To me muke so? Ya kamata mu dinga tambayan zuciyarmu akan irin waɗannan abubuwan. Babu shakka ina ɗaya daga cikin wanda ni na yadda cewa Buhari ya samu cikas da naƙasu cikin mulkinsa, bai gudanar da adalci irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce shi ya gudanar akan tsarin mulki ba. Wannan kuma dama shi ba cikakke ba ne, cikakke manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu shakka ina daga cikin masu jin raɗaɗin abin da Buhari ya yi. Amma wannan shi zai bani dama bayan ya mutu in dinga masa munanan addu'a, ina cewan Allah Tabaraka wa Ta'ala kar ya ji kansa, Allah kada ba iyalansa haƙuri, ban yafe ba. Ni na ganin wannan ya saba da ruhin musulunci tamaman, saboda ita mutuwa da ake ganin ta ba abu ne da ake mata dariya ba. Mota ce wanda bambancinka da wanda ya mutu kawai shi ya riga ka shiga ne, ya isa destination ɗinsa. Kai ma dole kuma za ka shiga wannan motan kuma za ka isa the same destination tare da shi. To me murna a cikin mutuwa da zai zama na wasu sun fitowa suna murna Buhari ya mutu, Buhari ya mutu, akan kai ba za ka mutu ba? Yau inda baka da rigan mutuwa ne ba za ka mutu ba. In kai murnan Buhari ya mutu labas, amma za ka mutu yanda shi ma ya mutu. To me abin murna? Tabaraka zil ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqa'i. Allah Tabaraka wa Ta'ala maɗaukaki wanda ya tafarrada bil jalali wa bil baqa'i, ya kadaita da buwaya da kuma wanzuwa, shi kadai ne. Wa sawwal mauta bainal khalqi tsirran fa kulluhum raha'inu lil fana'i. Allah ya sa mutuwa riga kowa ce a tsakanin halitta. Dukkan mu daidai muke, yanda Buhari ya mutu mu ma za mu mutu.
Kuma duniyan nan in kana murna, wa qatinu hasari uzzani anha wa in kana al-harisu ala sawa'i, wa in kana al-harisu ala sawa'i. Me san zaman duniyan ma wata rana dole zai batta ko baya so, ko da yana kwaɗayin ya zauna a cikin wannan duniya. So ni ina ganin babu murna akan mutuwan musulmi dan uwanka mai kuskure. Wata rana kai ma zaka mutu, me wani abun farin ciki a ciki? Sai sa Allah yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alqur'ani, Allah yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Annabi ake gaya wa haka sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, kafin ka ya Rasulullahi ba wani dan adam da ya taba wanzuwa. A fahim mitta, dan ka rasu suna so ka rasu, fahumul khaliduna, su za su dawwama ne. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. Za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Ƙarshe duka wajen mu za a koma. So ni ina ganin yan uwa, dan Allah, alal aƙalla abinda mutum zai yi, ko ba zai iya yin addu'an alkhairi ba, to ya kama bakinsa ya shiru. Wallahi tallahi ya fi alkhairi. Mutum ya kama bakinsa ya shiru ya fi alkhairi, saboda kar ka yi mamaki kana murnan yau, baka san watakila gobe makararka har ta riga ta yi ɗumi ba, tana shirin ɗaukan ka. To ba wani hikima cikin mu zamanto murna, wai har ana murna yara su fito bakin titi suna kaɗa ganga, wasu suna faɗa ni ba zan yafe ba, ni ba zan yafe ba. Akarmakumullahu, mutuna kissan Sayyidina Abubakar da shi da ɗan gidansa Mistahu akan Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Me Allah ya gaya wa sahabban Annabi a ƙarshe? Wal ya'fu. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullahi su zamanto masu yafiya. Wannan ba saƙo na bane, saƙon Allah ne ya ce a gaya maka kai ma ka ji. Wal ya'fu, ku yafe. Wal yasfahu, mutane su zamanto masu yin afuwa, masu yin yafiya. Saboda me? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kai baka son Allah ya yafe maka? Wallahu ghafurur rahim. Allah shine mai yawan gafara, mai yawan jin kai, amma fa yana yafe wa masu yafewa ne. Yanda kace ba za ka yafe wa Buhari ba, kai mala'ika ne baka laifi? Baka taba saba wa Allah ba, baka taba cutan wani ba. Yanda baka yafe ba, kai ma Allah ba zai yafe maka ba. Yanda baka yafe ba, kai ma Allah ba zai yafe maka ba. To mu zamanto masu hikima. Wato kuma shi ƙarshen sa duk yanda yanzu shi ya tafi, qad afdha ila ma qad amila, duk abin da ya aikata zai je tarar a can. Amma ramar fa Allah tana da faɗi, saboda duk yanda ake tunani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi akwai mutumin da ya kashe mutum kusan 100, 99, ya je wajen wani malami ya ce 99 ka kashe, Allah ba zai yafe maka ba. Sai ya cika da wannan malamin ya kashe ya zama 100. Bayan ya kashe ya zama 100 kuma daga baya je wajen wani malami ya ce a Allah zai yafe maka, amma ka tafi wani gari ba wannan garin da kake sabo ba. A hanyarsa na tafiya garin ya mutu. Ƙarshe dai aka samu jayayya tsakanin mala'ikun azaba da mala'ikun rahama, sannan kuma mala'ikun rahama Allah ya sa suka ɗauke shi. To kar mu zamanto ko da mutum ya ce ba zai yafe ba, ba wai ina cewa wanda ya ce ba zai yafe din ba, a ko a takura ko a yi wani kaza ko a yi kaza, amma dai kai ma ka sani na farko lokacin da muke cewa ba za mu yafe ba, mu ji a ranmu mu masu laifi ne. Mun zalunci kanmu na farko, sannan mun zalunci wasu bayin Allah, dole mun san akwai wannan, sannan kuma mun zalunci alaƙanmu da Ubangijinmu ma. To muna so Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana laifin da yake tsakaninmu da shi, sannan muna burin laifin da yake tsakaninmu da sauran bayi ƴan uwanmu mu yafe wa junanmu, sannan mu kanmu mun zalunci kanmu, muna burin Allah ya sa mu gyara. So ni ina ganin ba hikima har ya zama na mutuwa ba a murna da ita, yanda wasu suke ta tafiya suna a Buhari ya mutu ana murna ana kaza, ba haka bane. Ba mutuwa, kar ka yi mamaki, da gaske ne wallahi. Kana murna yanzu, wallahi kai mamaki makararka ta ɗau ɗumi, jiranka kawai take yi kai ma. So me hikiman haka? Da Allah mu zamanto masu yafiya, in ji Allah, ba in ji ni ba fa, in ji Allah. Wal yafu wal yasfahu, ayi afuwa a yafi. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum, ba kwa so kuma Allah ya yafe muku ne? Allah muna so ka yafe mana, Allah ka yafe mana laifuffukan mu. Shi ma Muhammadu Buhari Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa kusakuransa. Mu ma mun yi fushi da shi kan iya fushi, an ji jiki, amma mun yafe. Allah ka yafe.